الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za a ji kwana biyu shiru sakamakon 'yan matsaloli da WhatsApp ɗina shiga da su Facebook ɗina, to kuma daga baya Allah ta'ala ya sa aka gyara. To shine za mu ɗora karatunmu na nahau da kuma wa'azi da ake yi insha Allah. A gurguje, a cikin Ajurumiya mun kwana wajen wato linnasbi khamsu alamati, to insha Allah yanzu za mu ɗora. Malai ya ci gaba da cewa walin nasbi khamsu alamatin. To ga nasaba dai akwai alamomi guda biyar. In dai nasaba ce tana da alamomi guda biyar. Alamar farko alfatahatu, akwai fataha. Alfatahatu akwai abin da ake ce masa fataha. To ita fatahan nan wato kamar misali ka ce ra'aitu zaidan, na ga zaidu. To kaga zaidu a nan ya zo da fataha tun da mafa'uli bihi ne, wannan fatahar to alama ce ta nasba. Wal alif, akwai alif kamar da kace zaidani, yawa a ba ko zaidani ba, a ba zaidani ba, akwai alif za mu ji shi. Wal kasratu, akwai kuma kasra kamar da kace khalaqallahu samawati, wannan kisrar ta kan takuri din to alama ce ta mai ta fata. Wal ya'u, akwai ya, wa hasbun nuni, akwai sharewa nuni, shi ma za a ji alama ce ta nasba. To wayannan kenan. Wa ammal fatahatu, to amma ita wannan fataha da muka yi magana ta farko da muka ce alama ce ta nasba, fatakunu alamatan lin nasbi, takan kasance alama ga nasba a ina? Fi thalathati mawadi, a wajeje guda uku kawai. Wannan fataha kuru-kuru da za a ganta an ɗan ja kamar lura, to tana kasancewa alama ce ga nasba a waje uku. Kaga dai na ɗaya fil ismil mufrad, a cikin suna wanda yake mufradi ƙwaya ɗaya tilo, kamar da ɗazu da nace ra'aitu zaidan, kaga zaidu ismi ne mufradi. Wa jam'i taksir, da kuma jam'i taksiri karyayye, kamar da kace ra'aitu rijalan, kaga ni shine jam'i taksir. Sai na uku wal fi'l mudari, sai fi'li mudari idza dakala alaihi nasibun, idan wani abu mai sa nasba ya shiga masa, kuma walam yattasil bi akhirihi shay'un, wani abu bai sa da a ƙarshen fi'ilin ba. Kamar da kace kenan lan yadkhula, kaga lan yana ɗaya daga cikin harafan nasba. To lan yadkhula, kaga yadkhula fi'ili mudari'i ne mansubi da me? Da wannan lan din, kuma ƙarshen sa bai haɗu da wani abu ba bare ya sauya. Yawwa, kaga inda kamar ma ya haɗu da nuni ne taukidi sakila ko kafifa, to da sai sauya, da sai a ce lan yadkhulanna, to kaga da sai a gina shi akan sukuni, nan kuma sai zama bina'i, ya zama mabaniyun ala sukuni litisalihi bi nun at-tawkid sakila aw al-khafifa. To bai sa ƙarshen fi'ilin bai sadu da komai ba, da aka dole ne a yi masa nasba kenan, a yi mar fataha kenan. Wannan kenan. Wa ammal alif, to ina alif zai zama alama na nasba? Sai ce to wannan alif fa takunu alamatan lin nasbi, takan kasance alamomi na nasba, alamar nasba ita alif fil asma'il khamsati, a cikin sunayen nan guda biyar. Kamar ya kenan, kamar da kace nahau, kamar da kace ra'aitu abaka, na ga babanka. Kaga ai akwai abuka, akwai abika, akwai abaka. In ya zo abuka da rufu'a ai da waw, to alamar rufu'a kenan. In ya zo abaka da alif, to fataha kenan, nasba kenan ma'ana. In ya zo da abika da ya, to khisira kenan. Ka gani, ra'aitu abaka, na ga babanka. Sai ka ce in zaka yi da irabi, ra'aitu fi'lu madin mabniyun ala sukuni liittisalihi bi ta'il mutaharrika, at-ta'u damiru muttasil mabniyun ala dammi fi mahalli raf'i fa'il, aba maf'ulun bihi mansubun bil alif li'annahu min al asma'il khamsa wa huwa mudafun.
Wa damiru muttasil mabniyun ala al-fatihi fi mahallil jarri mudafun ilayhi. Abaka, babanka, abu biyu ne haɗu, mudaf wa mudafu ilayhi. Wa akhaka, ra'aitu akhaka, to irin wannan. Ra'aitu hamaka, ra'aitu zamalin, haka haka. Wama ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Wa ammal kasratu, to sai kuma kisra. Ta ina kisra za ta zama alamar nasba? Ita kuma fa takunu alamatan lin nasbi fi jam'il muannathi as-salim. Takan kasance alama nasba a cikin jam'i muannasi salimi, jam'in mace sakakke. Kamar da kace as-samawati, khalaqallahu as-samawati, ka gani. Wa ammal ya'u, sai kuma ya, fatakunu alamatan lin nasbi, takan kasance alaman nasba a fitasniyati wal jam'i, a cikin tasmiya abu biyu da kuma jam'i. Abu biyu shine tasniya. Kamar da kace zaidaini, kace ra'aitu zaidaini, naga zaidu biyu, to sai zama zaidaini mafa'ulin bihi mansubun bil ya'i li'annahu musanna, ka gani. Wal jam'i ra'aitu abin nan, kamar da kace ra'aitu zaidina, naga zaidodi da yawa, to kaga wannan ya din shine alamar nasba din, li'annahu jam'u muzakkar as-salim. Wannan kenan. To sai hasbun nun. Wa amma hasbun nuni, sai kuma sharewa nu'ara, ita ma an ce takan zama alamar nasba. Fatakunu ko fa yakunu alamatan lin nasbi, shi ma sharewa nu'ara kan kasance alama na nasba fil af'al al khamsati, a cikin af'alan nan ayyuka guda biyar, allati raf'uha, wanda rufu'ata shine bisa batin nuni, tabbatan nuni ɗin nan, allati raf'uha bisa batin nuni, wanda rufu'ata shine tabbatan nuni. Kamar da kace yaf'aluna, yazkuruna, yadhkuluna, ya'kuluna, to wannan nu'arar da kake faɗa ta ƙarshe ita ce alamar rufu'a anan. To in kuma za a yi alamar nasba sai a share nu'arar. Yawa, kamar ka ce lan yaf'alu, ka gani. To sai mu kwana anan, za mu tashi walil khafadi salasu alamatin, al-kasratu wal ya wal fatatu. To alhamdulillah, masha Allah, sai rana ita insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Bismillahir rahmanir rahim. Sai kuma ashariyatu. Dama mun kwana a atamta alal isyani fil lahwi tahima, can da muka ce aduwwun muhanun aw habibun muhannau. Yanzu zamu dora shafi na uku kenan. Uiddat li zakan naru wa hiya mudihatun ila alqa'ri ma tulfa alaihi mulihatun. Uiddat li hadha jannatun wa masahatun agarraka ifra'un wajahun wasihatun filalu gana'un nafsi anhunna yansha'u. Asibta ala dunya fahadatka kulfatun ila huwatin la turtaja laka zulfatun ila Allahi fiha aw ma'al khairi ulfatun atashna ma fihi ala nafsi kulfatun wama alkhairu illa fil ladhi anta tashna'u. Ala alihita allazi, nan ya ce alhata amma ba alhatan bane, alihita ne. Alihita allazi yafna fa anta musaffahun atakhtaru ukulan wa huwa murrun mutaffahu asahibuhu an da'atillahi nuffahu a'id nazaran inna shaqiyya muraffahu liyazdada ithman wattaqiyya murazza'u. Ataj'al dunyaka al-gururata illatan ataba kafiran fi ikhtiyarika qillatan a'allatika a'da'un taraha mu'illatan Idza kanat al-a'dha'i lin-nafsi illatan wa lam tamiha anha fa min ayna tabra'u. Mun kawo ƙarshen hamza kenan. Mala ya ce uiddat li zaka annaru. Can ba ya ce aduwun akwai maƙiyi ba a shafi na biyu, muhanin mai wulakantawa, au habibin ko masoyi, muhanna mai munnartarwa, mai munnantarwa. Sai ce to uiddat, an tanadi, an yi tanadi li zalika ga wancan mala'ika maƙiyi, an tanadi annaru wuta ga wancan mala'ika maƙiyi. Wa muɗin hatu, ita kuma mai wato mai jefa mutum ne ilal ƙari zuwa ramin jahannama. Ma tulfa na abin da ake samun mulhatun zogi alaihi gare shi. To nan abin da yake so ka tantance muɗe hatun da mule hatun. In an ce muɗe hatun, wato shine mai faɗarwa ya jefa mutum ramin wuta, mule hatun ko mai sa zogi. Uiddat, an kuma tanadi jannatun aljanna lihaza ga wancan mala'ika mai sa murna, wa masahatun da kuma inganci. Wa masahatun da kuma inganci shine lafiya. Agar raka ifira'un wajahun wasihatun. A yanzu aliful istifham kenan. Ifira'un tara dukiya, kuɗi, wajahun da alfarma ka saka a yi yanzu yanzu, wasu yatun da lafiya garraka su suka ruɗe ka, yasa kake aikata abin da kaga dama. Abu ukun nan kasa in sun samu ai dama ta samu. Ifira'un wajahun wasihatu, tara dukiya, alfarma, lafiya. Dan zai iya yiwa ka tara dukiyar baka da alfarma, ka tara dukiyar baka da lafiya, kaga ba matsala, ai akwai matsala. Ko kuma ga lafiya ma baka da kosisi, me ka isa kai? To amma a ce ga isra'un tara dukiya, ga alfarma, ga lafiya, sai ga mutum yana ɗagawa. To malai ce agar raka isra'un, tara dukiyar nan da alfarma da lafiya su suka ruɗe ka, kake abin da kaga dama. Silalu gana'un nafsi. To kaga ɗabi'o'in wadatar zuciya yansha'u yana faruwa ne an hunna ga wa'annan guda uku. Silalu gana'un nafsi ba, ko kuma hallakar wadatar zuciya yana faruwa ne ga wa'annan abubuwan nan guda uku. Wadda muka lissafo su tara dukiya, su alfarma, su lafiya din. Asibta ala duniya fa haɗatka kulfatun ila huwatin la turtaja laka zulfatun ila Allahi fiha aw ma alkhairi ulfatun atashna'u ma fihi ala nafsi kulfatun wa mal khairu illa fil ladzi anta tashna'u. Asibta, kai ga kanan kayi bakin ciki. Asifa yasifu kenan. Kayi bakin ciki ala duniya, a kayan duniya, kana ta damuwa, kana ta damuwa wai dan baka da kuɗi, kana ta bakin ciki, kayi bakin ciki da yawa ala duniya, akan duniya. Fa haɗatka kulfatun, har ma kulfatun wahala ta kayar da kai. Haɗatka, ai haɗa ne, ya hiddu. Haɗatka kulfatun, ga wahala nan ta jefar da kai saboda bakin ciki, ilahu watin, zuwa rami, ta jefa ƙaramin kabari. La turtaja laka zulfatun, wanda ba a ƙaunar, ba a raja'in kusanci gare ka, tunda har ka tafi, ba raja'in, ba ƙaunar kusanci gare ka ilallahi zuwa ga Allah, fiha a cikinta, au ulfatin ko kuma tattaruwa ma alkhairi tare da alkhairi. Atashina'u, yanzu ka dinga kyamar ma abin da fi a cikinsa kulfatun akwai wahala alan nafsu gare ka, dinga kyamar ma fi alan nafsu kulfatun, abin da wahala ke cikinsa gare kai, da abin da ranka zai sha wahala ko jikinka ya wahala, sai ka dinga kyamarsa. Kana kyamar ka yi zikiri, kana kyamar ka tayi cikin dare kai salloli, kana kyamar zaman addu'a, kana kyamar azumin taɗawai, duk abin da kai dai rai zai sha wuya kana kyamarsa. To bari in gaya maka, wa mal khairu, babu wani alkhairi Illa fil ladhi anta tashna'u, face yana cikin wannan abin da kake ƙi din. Abin da kake ƙi din a cikin sa alkhairin yake. Wa mal khairu illa fil ladhi anta tashna'u, ba wani alkhairi face na cikin abin nan da kai din kake kin sa. Alihita allazi yafna fa anta musaffahu, atakhtaru ukulan wa huwa murrun mutaffahu, asahibuhu an da'atillahi nuffahu, a'id nazaran inna shaqiya muraffahu, liyazdada isman wattaqiya murazza'u. Alihita allazi yafna, kai ga kanan ka bauta abin da zai kare, Ka bauta wa abin da zai kare, kana ta bautar kuɗi, fa anta musaffahu, kana wawa, safihu kenan fa, wawa, musaffahu, kana abun wautarwa kenan, tunda dai alita allazi yafna, ka bauta abin da zai kare, wa an fa anta musaffahu, kana wawa. Atakhtaru ukulan, yanzu kai ka dinga zabar ci ma, ka zabi hayam hayam hayam, ka zabi ci kawai, wa huwa murrun, alhali wannan cimar ɗaci ne, mutafau kankani, a sahibuhu, ma'abucin wannan cimar ma, an da'atin lahi nufahu, gajiyayye ne, shine nufahu, gajiyayye ne an da'atin lahi, gaburan da'ar Allah, domin duk mai waci mai yawan cin abinci za ka ga ya gaza kuma wajen ibadar Allah. Yawanci ba zai sa mutum ya ibada ba. Da haka aswahibuhu, ma'abucin cima, ya ci hayam hayam, ya cika cikin sai taka cikin sai koshi, nufahu, gajiyayye ne an da'atin lahi, gaburan da'ar Allah. A idin nazarin me da ganinka, sa lura ka gani, inna shaqiya, za ka ga mutumin banza, muraffahu, abin yalwatawa ne a nan duniya. In dai mutumin banza ne, za ga an bashi yalwa da jin daɗin rayuwa da gidaje da motoci da komai dai, bai da matsala, jarabawa ba tafiya samun sa ba. Shine a idin nazaran, kwankwan da ganinka, kame da ganinka, inna shaqiya, za ka samu shaqi, marashin arziki, muraffahu, abin raffahawa ne, amma tarfihi, ma'ana an yalwata masa, liyazda da isman, dan ya ƙara zunubi mana, dan ya ƙara zunubi. Wattaqiya, shi ko mai tsoron Allah, murazza'u, zaka ganshi abun kuntatawar arziki ne. Murazza'u kenan, abun kuntatawar arziki, sai ga iya dan shan wahala kuma, to ai shi saboda igyare ne kuma ya je lahira ya shiga aljanna. Wannan kenan. Ataj'alu dunya kal garurata illatan, ataba kathiran fi ikhtiyarika qillatan, a'allatka a'dha'un taraha mu'illatan, idza kanat al'a'dha'u lin-nafsi illatan wa lam tamiha anha, famin aina tabra'u. Malaci ataj'alu dunyaka, yanzu ka dinga sanya duniyarka algarura, ruɗaɗɗiya, ta illatan, ita ce wai mai baka mama, mai rarrashinka. Shi nono ba da mama ai rarrashi ne. In yaro yana kuka aka bashi nono, ba sai ka ji yayi shiru ba. To ka dinga sanya duniyar ka ruɗaɗɗiya wa ita ce mai baka mama, ita ce mai rarrashin ka, ta illatan, mai rarrashin ka, mai baka mama. A ta baka firan, yanzu kai ka ki mai yawa, ita ce lahira, aljanna, fikti ya riƙa ƙillatan, cikin zaɓar ka ƙanƙanuwa duniya, sai ka ƙi lahira. Kawai ga mai yawa sai ka zaɓi ƙanƙani. A'allatka a'da'un, yanzu a'da'un gaɓoɓi, a'allatka da tema illa, ta cutar da kai, taraha, ita kake kallanta, mu'illatan, mai baka. To wannan mu'illatan din nabi shine mai baka mama. Mai baka mama, wacce ta illata rarrashi, mu'illatan mai baka mama. Gaɓoɓi da ta illatar da kai, ita kake ganin ta mai baka mama. To idza kanat al'ada'u lin-nafsi illatun, idza kanat al'ada'u, idan gaɓoɓi ta kasance illatan, mai raunanarwa, mai cutarwa, lin-nafsi gare, walam tamiha ana, sai baka kare ta ba gaburanta ba, to fa min aina tabra'u, ta ina zaka warke? In dai har al'ada'u gaɓoɓi kanat ta kasance illatan, mai cutarwa, lin-nafsi gare, kuma ya zama walam tamiya, baka kiyaye gaɓoɓin ba, an ha gaburan wannan cuta, to fa min aina tabra'u, ta ina zaka warke? Kaga ba zaka warke ba kenan. To alhamdulillah, sai kuma sati zamu tashi ba ta'ata ala zambi bi gaibin lakal waibu, bada minka shaybun ayatun ma biha raibu, bidarika mautun Wa huwa gaibun lahu haibu. Badari ila al-a'la faqad wadaha shaybu, wa kaffa anil adna faqad fadaha al-aibu. Badarta ala al-isyani ko tahakkifu lam takaf barukan an da'ati wal qalbu qad nakab. Badalaka haqqun thumma taba'ata man wa kaf. Bakan nasu, bakan nasu ayyamal khilafi wa lam yakif li jafnayka sahun lidumu'i wala sakbu. Sai sati insha Allah, masha Allah.
أيها الناس، اتقوا باطل الأمل، فرب مستقبل يوما ليس بمستدبره، ومغبوط في أول ليلة قامت بواكيه في آخره. تزودوا من الدنيا التقوى، فإنها خير ما تزودتموه منها. اتقوا معاصي الله في الخلوات، فإن الشاهد هو الحاكم. وارغبوا فيما عند الله، واطلبوا مرضاته وطاعته.